Wannan batan basira da ta same ka, ka koma wai aibanta mutum da wata sana'a ko da wani ilimi nashi, tabewa ne ai, tabewa ne. Zuciya ta lalace, ta kai inda ta kai. Har da wai cewa wai ina tsoron manyan littafai. Ya subhanallah. Magana ba tushe, ba ma'ana, ba hankali, ba hikima. Tsoron manyan littafai, to cizo na za su yi komi? Tsoron su na me? Wanda na sani in faɗi, wanda ban sani ba Allahu a'lamu. Menene na tsoro a ciki? Karatu ne wurjanjan, wanda duk wani babban littafi wanda yake na malaman hadisi, to malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai da suka turke mu, suka gina mu, suka koyar da mu yadda ake amfani da su, suka koyar da mu yadda ake amfani da manyan littafai na cikin wannan fanni na hadisi. Domin yanzu kana karatu ne kamar na kifaya ga al'umma, ba wai kana neman wasu abubuwa ba ne kawai na fardul ayn gare ka, a'a, hadda na kifaya. Dan haka suka tsaya suka turke mu akan ba mu tarbiyyar mu ɗaukan makafadun mu na koyar da al'umma. Dan haka duk wani babban littafi da kai kake magana wai muna tsoron shi, to malaman nan sai da suka koyar da mu yadda ake amfani da shi, in dai cikin wannan fanni ne na hadisi. Amma ban jin da wasu wurare da mutum zai ce yana gani na ba in ba wannan ba. Ba na shiga, ba ni da majalisar da nake zama hira, ba na hira, ba na yawo, ban ma iya yawo ba, ni mutumin zama wuri guda ne. Don haka zama na bayan gari da kake ta aibanta ni da shi, ni alheri ne gare ni, ni na ga amfanin shi. Dukkanin marakis na ilimi da Ahlus sunna suke samarwa, bayan gari suke zuwa su samar da shi, saboda nan ne zaka samu natsuwa cikakke, ba hayaniyan gari ba. Kai da kake zaune cikin yan hayaniyan garin, ba gashi mun ga tasirin shi ba cikin kalmominka na maganganu irin na 'yan daba, 'yan tasha, ba ga gani ba. Don haka kai kana ta yabo, yabona ne baka sani ba. Wai kai a ganin ka shaitan ya iso ka yana kana bata ni ne, ba bata ni kai ba wallahi, yabo na kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, mun sake haɗuwa tare da ku dangane da tunkuɗe zalunci da ƙarya da ƙazafi da ƙage da wani mai wa'azi a Kaduna da ake ce mishi Malam Yahaya Tudun Nufawa ko Tudun Wada, akan mai laƙabi da As-Salafi, ya shagaltu da shi a kaina. Ni mai magana sunana Kabiru Lawal Garba. Ya tashi tsaye a gurin yi min sharri da ƙazafi da ƙarya da ƙage. Kuma ku shaidu ne kun ji. Wannan ya sanya dole in tashi in bayani akan sharrace-sharrace da yake yi ga haƙiƙanin yadda al'amari yake. Ɓatanci da ƙarya da ya sa a gaba, ya aje addini da karantarwa, ya sanya ni a gaban shi domin faɗa da ni saboda wani abu da ya katso zuciyan shi. To wannan shine kasad na uku ko jawabi na uku da zan gabatar dangane da tunkuɗa zaluncin wannan azzalumi. Ya tuhumce ni da waɗansu maganganu wanda in ka tattara su yana so ne ya ƙadahi, ya yi suka, ya ɓatanci dangane da ilimina. Alhamdulillah, yara ne mu kamar yadda yake faɗi, ɗaliban ilimi ne mu kamar yadda yake faɗi. Mu ba mu gushe cikin neman ilimin ba, amma ƙadahi a kanmu ba bisa hujja ba, wannan yana wajabta mutum kuɗi. Da wasu maganganu da yake faɗi kamar ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Wannan kalmomi da yake ta maimaitawa, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, abin da yake nufi ƙarƙashin wannan ba wai sana'a ce da ya kamata musulmi ya zamo yana da sana'a da ya riƙe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu da haka. A jiran ɗalibai sun zo karatu, su za su haɗa mana, su sai mana mota, su sai mana gida, su kai mu haji, wanda shine sababin rigiman da shi ya samu kanshi ciki tare da malamin shi saboda rashin sana'a. Don haka ba yana faɗi ba ne kan cewa yana sana'a shi wannan, a'a, yana faɗi ne domin ya nuna bai da alaƙa da ilimi, wato ni ba ni da wata alaƙa da ilimi, inna ma faqat ni ɗan jarida ne. Muna ma Allah godiya, sahaban Annabi ba rabaye ba ne, sun tashi tsaye wurin sana'a. Muna jin ana faɗin Abdurrahman bin Auf da dukiyan shi wurin kasuwanci, Abubakar Siddiq kasuwanci, kai har annabawan Allah. Mun kowa ya sani cewa annabin Allah Dawud wato makeri ne, kowa ya sani annabin Allah Zakariya kafinta ne. Wannan bai hana su isar da saƙon Allah ba a matsayinsu na annabawa da sahabbai, sai dai ya ƙara musu wata falala, saboda ya nuna suna da sana'arsu, su ma ba ragwaye ba ne, sun tashi tsaye, sun koya kuma suna aiki da shi. Wannan yabo ne ba zargi ba, yabo ne ba zargi ba. Shi yasa Annawawi cikin littafin shi sharhi da yema Muslim ya bayyana wani fiqihu da ya kamata mutane su fahimta dangane da sana'a da neman a kaskantar da mutum da sana'a. A ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi da yake magana, kana Zakariya najjaran, annabin Allah Zakariya najjaran ne, dan ya umarce mu da neman sana'o'i, yin sana'a, aikin hannu, shi yasa yake ci daga aikin hannun shi. Sai Hafizun Nawawi yake cewa fihi jawazu sana'a aw fihi jawazu sana'a, wato sana'o'i ma ba ma sana'a ɗaya ba. Akwai wannan hadisi akwai yadda mu halaccin ka je kana ɗalibin ilimi ko kana malami, dan ga annabi shine gaba da kowa da kowa. Duk wani ɗalibin ilimi, duk wani malami, annabawa su ne gaba. Shi yasa malami Tahawi ya ce fala nufaddilu ahadan min al-awliya ala ahadin min al-anbiya'i alaihim assalam, wa naqulu nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya. Annabawa ne nan ƙarshen koli kenan a daraja, amma gashi kafinta ne shi. Idan masharranta suna so su bata ya zara kafinta, kafinta, wani kafinta za ku riƙa sauraro, wani kafinta za ku riƙa bi. Wannan duka abu ne da wasabaru ala al'azafihi yana ba mu wannan fa'idan, baya damu mu. Alhamdulillah, ba cewa akai barawo ba, ba wannan barawon ba, ba wannan mazinacin ba, ba wannan, a'a, ana magana ne akan dan jarida. Jarida kuma ba da ka ake yin ta ba, sai ka je makaranta, sai ka zauna, an koyar da kai, an maka jarabawa, ka ci kafin a tabbatar maka. To wannan alhamdulillah godiya ce, ba wai abin kaskanci ba ne, abin ɗaukaka ne. Muna ma Allah godiya, muna ma Allah godiya. Yana ishara ga cewa ɗaya daga cikin karatuttuka na akwai digiri da na yi a fannin jarida, don haka wannan yabo ne. Malam Yahaya, yabo ne wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gara in zamo ɗan jarida da in zamo zaune gari banza, ina ta kallafa ma ɗalibai wasu abubuwa, ina ƙwace musu ko ina karɓar musu, suna so ko ba sa so. Gara in zamo wanda ni zan riƙe mutunci na akan kaina da wata sana'a, ya fi mini alkhairi akan in je ina wannan misali. Don haka wannan yabo ne, ba sharri ba ne, alhamdulillah. To ga annabin Allah Zakariya kafinta ne. Wa annan nijara la tusqiqul muru'a, in ji malam Nawawi. Al-Hafiz an-Nawawi ya ce kafintanci ya rusa ma mutum muru'a ko mutunci a ilimi, a ce ba za a ɗauki karatun shi ba dan yana ɗan jarida ko dan yana kafinta. Wannan batan basira da ta same ka, ka koma wai aibanta mutum da wata sana'a ko da wani ilimi nashi, taɓewa ne ai, taɓewa ne. Zuciya ta lalace, ta kai inda ta kai. Wa annaha sana'atun fadila, Hafiz an-Nawawi tana sana'a ce mai ɗaukaka. Wa fihi fadilatun li Zakariya sallallahu alaihi wasallam, ya ce a wannan hadisin ma kana Zakariya najjaran, mun ji falala ga Zakariya. Kaji aji kana koyar da addini kuma ka riƙe mutuncinka, kana da sana'a, kana da wani ilimi ma na daban baya wannan fadila ne Malam Yahaya, fadila ne. Allah ya matsa bakinka sai kana ta fito da falaloli wanda mu ba mu faɗa ba ma.
Wai ka faɗa ne da nufin cutarwa. Allah ya taimaki gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i. Wannan magana taka sai ta yi min kama da abin da ake wurga mishi, mai rusau, mai rusau, da nufin ɓatanci gare shi, sai kalmar ta zamo kuma yabo. To kamar haka kalmar ka take, kamar haka kalmar ka take. Yace fa innahu kana sani'an, ya samu wannan yabo shi annabin Allah Zakariya saboda yana da sana'a. Saboda me? Yana da sana'a. Da haka samun sana'a yabo ne kuma alkhairi ne, ba wai aibi ba ne. Ka zamo kana da iyalanka da su yafi akan ka zamo kana bibiyan mutane da ɗalibai da mutane su ne za su yi maka. Alhamdulillah, sana'a ta alheri ce gare ni. Karatuttuka na bana kallafa ma kowa, sai in miƙa ta dukiyan a sa a rediyo, ba kallafa ma ɗalibai nake su kakkawo ba. Haka nan al'amura da sai dai wanda ya ga dama da kanshi ya kawo, amma ni gaba nake yi da al'amura na. Gina masallaci gaba nake da al'amura na, buga littafai gaba nake da al'amura na. Ba na neman a zo a taimaka mini, sai dai wanda ya zo don kanshi ba na hana shi. Hatta kula da masallatan da muke karatu ciki, da mu ba ma tsaya a ta roƙo, kawo kuɗi, kawo kuɗi, inda gaske muke yi, mu fito da na ajihun mu yi. Haka muke rayuwar mu. Don haka mu sana'ar mu ta rufa mana asiri ne cikin addinin mu, alhamdulillah, kuma ta ba mu ikon tsayawa mu faɗi gaskiya, ba inda inda da noke-noke ba, da tamyi'i da kauce-kauce. Ba za mu iya tsaya mu faɗi gaskiya ba, saboda me? Ila abin da muke samu zai tafi. Kaga sharrin rashin sana'a kenan. Don haka samun sana'a amfani ne ga mutum kuma alkhairi. Alhamdulillah, al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi wanda ya yi masuna ma babi a ciki, ya ambata hadisai masu ƙarfafan wannan unwani, domin fiqhun Bukhari na babukan da yake sawa ne kamar yadda ahlul ilmi ke faɗi. Yace babu kasbir rajuli wa amalihi bi yadihi, babin da zai nuna mana bayanin mutum ya riƙi sana'a da ayyuka da kanshi, kar ya zama rago, ya tashi yayi aiki. Bari mu ɗauki sharhin da Ibn Battal yayi. Ibn Battal a wannan gaban ba wai sharhi na Hafiz bin Hajar ba wanda yake shi fi shahara. Yake cewa fihi, a ciki ga maganar Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Lamma istakhlifa Abu Bakr qala laqad alima qaumi anna hirqati lam takun ta'jizu an ma'unati ahli. Abu Bakar ya ce lokacin da aka naɗa shi khalifa, an san shi yana da sana'an shi, yana kasuwancin shi, yana zuwa ya samo abinci ga mutanen shi. Yace lallai mutane na kun sani, al'ummata ta sani cewa ni fa sana'ata bata gaza ta ciyar da iyalaina ba. Ashe Abubakar yana da sana'a, bai tsaya kawai a matsayin sahabin annabi kawai na ba da hadisai shikenan ba, ba sana'a. A'a, mafi darajar mutum bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar, kamar yadda dukkan littafan aqida mu na Ahlus sunna ke tabbatar mana. To ya ce mutane na fa sun sani ba wai na gaza ba ne, ba wai ba sana'an da zan iya riƙe iyali na ba ne da ita. Amma me ya faru? Wa shagaltu bi amril muslim, an shagaltar da ni ne da al'amarin musulmi na sha'anin kalifanci. Kullum wannan ya zo da kuka a warware mai, gashi nan dai al'amura sun riƙe shi. Don haka ku sani, fa sayakulu ali Abi Bakr min hadha mal. Daga yau fa iyalin Abubakar za su ci daga dukiyar nan na baitul mali kenan, saboda yana da dama ya sa ma kanshi albashi. Laifi ba ne ya ba da wannan sanarwa duniya ta sani. Don haka yana da kyau mu kula, wannan babi ne da musulmi suka sani, malami bai kamata ya zauna ba zai sana'a ba. Hadisai da yawa Imam Bukhari ya ruwaito, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amal yadihi. Mutum bai ci abu na halal, wato dukiya da tafi alkhairi ba fiye da mutum ya ci daga abin da ya aikata da hannu. Wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amal yadihi. Annabin Allah Dawud yana ci ne daga aikin hannun shi, daga aikin hannun shi. Haka hadisai akan wannan suna da yawa. Ga hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, li an yahtatiba ahadukum, dayanku ya je ya dan tattaro juzmatan ala zahrihi, ya dan tattaro itatuwa kirare a daji ya daura a bayan shi, khairul lahu min an me yas'ala ahadan. Shi yafi alkhairi da ya je yana tambayan wani, ya je yana tambayan wani, fayutiyahu aw yamna'ahu, ko ya bashi ko ya hana. Kai dai maganar tambaya, kayi tambayan ko ya baka ko bai baka ba, to ka je ka nema itace ka daura a bayan ka, ka je ka siyar, Ya fi maka alkhairi daga je ka tambayi wani. Manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗi wannan. Dan haka yana da kyau ka sani cewa ni da na riƙi sana'a alheri ne gare ni, kuma ɗaukaka ne, kuma tsara mutunci na ne, ba abin a aibanta ni da ita ba ne, ba abin a aibanta ni da ita ba ne. Alhamdulillah, akwai zance da kake yawan wajjahawa, yaro, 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 yaro. Wannan kalma muhimmiya ce, saboda akwai manufa da kake nufi akan shawwashe ilimi, akan shawwashe ɗaukan ilimi daga wannan yaro ne fa, yaro ne fa. Saƙon kenan da yake isa ga mutane. To alhamdulillah, muna da amsa da za mu baka nan ta fuska biyu. Fuska ta farko shine sanin shekarun mutum. In ka san shekaruna, za ka fahimci ƙarya kake yi ka ce mini yaro. Kamar yadda muka fara bayani ne a baya, littafan tarih da wafaya duk suna bayani, su tabaka, su tarajim, duk suna bayanin tarihin kowane rawi. Wannan ba abin sirri ba ne, ba wani abin boyewa. Kowane mawallafi, kowane malami, kowane rawi zaka ji ana faɗin tarihin shi, da ranar haihuwan shi, da wurin da aka haife shi, da wuraren da ya je. Wannan ba laifi ba ne. To sanin shi na da fa'ida. Naga kana da buƙatar sani, la'alla in na sanar da kai zaka kame daga faɗin wannan ƙarya yanzu. Ka fahimci babu wata al'umma a duniya da za ta kira mai shekaru na yaro. Wani mai irin wannan tunani naka a Kano haka ya tafi. Bayan haɗuwanmu da shi ya ji shekaruna, sai ya fahimci cewa ƙanin ƙanina ne, shi kanshi ƙanin ƙanina ne. To a lokacin sai ya kame daga wannan. To la'alla kai ma ka kame daga wannan surutu mara ma'ana. To zan baka bayani, ni an haife ni ne a Zaria a asibitin ABU ma, ƙarfe 2n dare, ranar Talata, 18 kenan ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi na da shekara 1394, 1394, 1394 bayan hijira, wanda ya daidai da lissafin da aka fi sabawa da shi a yau, 12 ga watan March 1974, 12 ga watan March 1974, wanda yanzu kana lissafin shekara 47. Mai wannan shekaru ban san wata al'umma da za ta kira shi yaro ba. Alhamdulillahi, da aure na mata uku da ‘ya'yana masu rai 11 da jika ma. Tun da har na haifa, wanda na haifa ma ya haifa, ya kamata ka kula. In za ka yi ƙarya, ka san wani gefe da za ka yi ƙaryan a ciki, amma ba abin da yake duniya na ganin shi kamar rana ba. To in wannan ne kake nufi ta shekaru, gashi kaji daga bakina ni da kaina. Don haka ce min yaro, kai ma ka san ban kaura ne. Don haka dan Allah ka fito ka faɗa mana shekarunka, muna so mu san shekarunka. Don yawancin masu wannan da'awa sai ka samu cewa wani abu suke so su rufe, amma in ba haka ba, menene mutum mai da'awa kai ta yaro, yaro, yaro? To bari mu koma a cikin ilimi. Shin yaro ba a ɗaukan ilimin shi? Daga wace shekara yaro yake ba da ilimi kuma a ɗauka? Cikin muqaddima na Ibn Salah, wato Ibn Salah ya yi bayani a littafin shi wanda yake malaman hadisi kusan suna ɗaukan shi kaman uwa a gefen ilimin mustalah, da babuka da ya taɓa masu muhimmanci, da yadda ya samu kula. Su Alhafiz Maghaltai, su Alhafiz Al-Iraqi, su Hafiz bin Hajar Asqalani, su ga sunan suna ta sharhi, suna ta sharhi, su Hafiz Sakhawi suna ta sharhin littafi saboda muhimmancin shi. Kuma albishirin kama rubutuna na PhD nau'i ne na rubutu cikin wannan littafi na Hafiz Ibn Salah, saboda unwanin shine Ta'aqqubatu bin Hajar wal Biqa'i ala al-Hafiz al-Iraqi fi kitabaihi at-Taqyid wal Idah wa Sharh at-Tabsirah wa at-Tadhkira jam'an wa dirasa. Wannan shine unwani na PhD a ilimin hadisi a Jami'atul Madina al-Alamiyya, Al-Madina International University, sanannen jami'a ce. Don haka maganan yaro, yaro, yaro yana da kyau wannan al'amari a kawo mai iyaka, saboda kai da kake faɗi ina kyautata zaton kasan ba haka ba ne, amma saboda munanawa kamar yadda kamun ƙarerayi a baya, shi yasa ka ci gaba. Al-Hafiz Ibn Salah ya ce an-naw'ur rabi' wal 20 cikin muqaddiman shi.
Ma'rifatu kayfiyati sama'il hadisi wa tahammulihi wa sifati dabtihi. Yaushe ne yaro zai ji hadisi ko ya bayar da shi ma an karɓa ko a karɓa? I'lam anna turuq naqli al-hadisi wa tahammulihi ala anwa'in muta'addida. Linuqaddim ala bayaniha bayan umurin ahaduha yasihhu at-tahammul qabla wujud al-ahliyya fatuqbalu riwayatu man tahammala qabla al-islam. Ɗauka kafin ya zo to ya halatta, ga bayaninsu zai cikin al'amura daban-daban. Na farko sai yake cewa yana inganta ya iya ɗauka kafin ma ya zamo ahaliyan shi. Shi yasa ake barin yara suna zama majalisar karatu, don mun ga haka a Dammaj nan Darul Hadis wurin nan gidan Sheikh Muqbil. Alhamdulillah yana daga cikin wuraren da Allah ya azurta mu je mai karatu a Darul Hadis na Dammaj. Na zauna cikin su shekara ɗaya da wani abu. Yara ƙanana za su zauna suna samun fa'ida suna ji, amma lokacin bayarwa bai yi ba. In yayi za su iya bayar da abin da suka samu tun a wancan lokaci. Shi yasa malam ya ce ya halatta kenan wanda ba musulmi ba ma ya ji ilimi ya riƙe, bayan ya musulunta sai ya bayar. Kafin ya musulunta bai da daman bayarwa, amma wanda yake musulmi ya faɗi ilimi kuma lokacin da ya ji ilimin yana kafiri za a karɓa, sai ya ruwaito bayan da ya musulunta. Wa kazalika riwayatu man sami'a qabla al-bulugh, haka nan wanda ya ji ilimi kafin ya balaga, warawa ba'dahu, mahallu shahid, ya ruwaito bayan da ya balaga, bayan da ya balaga. Amma wa mana'a min zalika qaumun fa akhta'u. Ibn Salah ya ce wasu mutane sun hana haka amma sun kuskure, sun ce haka da ya faɗa ba daidai ba ne, amma ya kuskurantar da su. Li'anna an-nasa qabilu riwayata ahdath as-sahaba kal Hasan bin Ali wa bin Abbas wa bin Zubair wa Nu'man bin Bashir wa ashbahihim. Domin mutane sahabai matasa 'yan masu ƙananan shekaru ai sun ruwaito hadisi suna ƙanana, sun samu hadisi tun suna ƙanana kuma suka ruwaito shi, kaman dalilin su kenan, kaman Hassan bin Ali, su Abdullahi dan Abbas, su bin Zubair, su Nu'man bin Bashir da ire-iren waɗannan sahabbai matasa. Min ghairi farqin bainama tahammaluhu qabla al-bulugh wa ma ba'dahu, ba tare da an rabe tsakanin wai suna wanda suka ɗauka kafin balaga da kuma wanda suka abin nan baya ɗauka bayan balagar su ba. Yace walam yazalu qadiman wa hadithan yahduruna as-subyana majalis at-tahdith was-sama'. Tuntuni har yanzu kamar yadda muka gani a majalisar malamai a Darul Hadith a Dammaj gidan Sheikh Muqbil, yara ƙanana da manya suna zama suna halartar majalisar ilimi na hadisi su ji. Sannan ma zalika kuma wa ya'tadduna bi riwayatihim li zalika, ay ba da kula da wannan riwayar tasu akan abin da suka ruwaito, wallahu a'lam. Don haka nan mun fahimci balaga, idan yaro ya balaga zai iya ba da karatu a ka'idan ilimi. Yaro ya balaga shekara 15 a wani ƙaunin shikenan, wasu kuma ƙaunin su ɗaga haka fiye da haka, saboda asarin Abdullahi dan Umar da yake maganan suna shekara 15 an tafi da su yaƙi shi da Abdullahi dan Abbas, da wannan masabar Ahmad take gani shekara 15 yayi, dan Annabi sassan yana tafiya ne da balagaggu misali. Ma kana al'amru mahallu shahid shine bulugh. Dan haka in kana maganan yaro yaro saboda ka nuna wofintarwa a ilimi, kada a saurare ni misali, to ka kula a ilmance ana nufin balaga. Wanda ya balaga kuwa ya zo zai ba da ilimi za a karɓa, malamai suna karɓa. Ƙasa da haka shi ne ba su karɓa. Shi ma akwai mahallin tattaunawa, amma ba mahallin shi ba ne yanzu. An kai komo tsakanin malamai a wannan ƙadiyya, masu yin raddi a kai, masu ƙara haske, masu ƙarfafawa, masu kaza, duka da wanda suka idan haka ba mahallin shi ba ne, amma ina so in nuna maka gashi Ibn Salah yayi bayani balaga ake nufi. Yake cewa afani na biyu, dama ya ce mana al'amura na biyu din, Ala Abu Abdullah Az-Zubairi, yana da kyau su zamo sun fara rubutu, sun fara rubutu shekara 20. Kaga kowanne ka ɗauka shekara 20 ɗin ko balagan, ba za ka ce mani yaro wanda yake za ka iya ƙazahi suka akan sha'anin shi ba. Li'annaha mujtama'ul aqli Ya karɓi 20 domin nan ne hankalin mutum yake dan taruwa wuri guda daga wauta na yara. Qala yake cewa fa uhibbu an yashtaghila dunaha bi hifz alquran wal fara'id. Ina sha'awan wanda yake ƙasa da haka sai ya shagaltu shi kuma da haddan alqur'ani da kuma fara'id, abubuwan da za su haddace nan gaba sasan sharhi da ma'anan shi. Har ya kai inda bayani cewa kana ahlul Kufa la yukhrijuna auladahum fi talab alhadith sigharan. Mutanen Kufa ba sa fitar da yaransu suna ƙanana su tafi neman ilimin hadisi hatta yastakmilu 20 sana, har sai sun kammala shekara 20, sai sun kai 20, sai sun kai 20 sai su fita neman hadisi. Haka nan mutanen Kufa suke yi. Yace qala Musa bin Harun ahlul Basra yaktubuna li 10 sinin. Su ka mutanen Basra ba Kufa ba nan, su kuma suna rubuta tun suna shekara 10 za su tsaya su rubutu. Wa ahlul Kufa kuma li 20, waɗannan yan 10, waɗannan yan 20. Bi ma'ana duka wannan yana nuna yara a cikin ilimi, waɗannan su ne ake maganan yara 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 a ilimi. Wa ahlul Sham li 30, su kuma mutanen Sham sai sun kai 30. Wallahu a'lam. To da wannan so nuna ma duniya wai yaro, wani yaro, wasu yara, wasu yara, ko ta ina amsan da ake baka a bayyana ne. Hafiz bin Hajar ko kuma Hafiz al-Iraqi, afwan, al-Hafiz al-Iraqi da yayi sharhi ga littafin da ya rubuta na Alfiya, wato wanda aka fi sani da Alfiyatul Iraqi cikin ilimin mustalah, wanda an san shi yayi naƙari ga Ibn Salah, yayi naƙari ga Ibn Salah a wurare daban-daban, a littafan shi daban-daban. Malamin Hafiz bin Hajar al-Asqalani kuma, wanda ya koyar da Hafiz bin Hajar al-Asqalani, ko Hafiz bin Hajar ya samu fa'ida mai yawa daga wurin shi. Marubucin kuma littafin At-Taqyid wal Idah, wanda kamar yadda na faɗi rubutuna na PhD akan shi ne a nan Jami'atul Madina al-Alamiyya, wato Ta'aqqubatu bin Hajar wal Biqa'i. Shi Biqa'i ɗalibi ne na Ibn Hajar. Ala al-Hafiz al-Iraqi fi kitabaihi, wato ta'aqqubat da Hafiz bin Hajar yayi da wanda Biqa'i yayi, shi ma yayi littafi akan naqadi ga alfiyan Imam al-Iraqi. To wannan ta'aqqubat da suka yi, ko naqadi ko suka ko raddi da suka yi a waɗansu wurare na ra'ayoyin Hafiz al-Iraqi a cikin littafin shi guda biyu, na farko at-Taqyid wal Idha, da kuma wannan yanzu da zan karanta maka Sharh at-Tabsira wat Tadhkira, shine aiki na PhD, wato na doktora ko digiri na uku a ilimin hadisi. Alhamdulillah, shukran la fakhran, shukran la fakhran, shine abin da mawdu'in ya kunsa. To a cikin littafin Sharh Tabsira wa Tadhkira na Alfiyatul Iraqi, wato mujalladin farko shafi na 328 kenan, sai Hafiz al-Iraqi yake cewa waman yaqbalu aidan riwayat as-sabi al-mumayyiz al-mawthuq bihi, wanda yake nuna akwai waɗanda su kuma suka tafi akan za a iya ɗaukan ilimin yaro ma da bai ma kai balaga ba, amma fa ya kasance fa mumayyiz ne, yaro ne wanda yake iya rabe dama da hagu. Wasu malamai suka bar shi a shekara 7, wasu kuma sabanin haka. Yaro mai wayau da yake iya gane al'amura, mai wayau da basiran shi, amma bai kai balaga ba. Yace lam yashtarit al-bulugh, waɗannan malamai da suka tafi akan haka ba su shar'anta ma sai ka balagan ba. Wa fil mas'ala wajhani hakahum al-Baghawi wal Imam wa tabi'ahum ar-Rafi'i. Ba sai mun shiga cikin wannan ba, mahallu shahid kawai akwai malaman ma da suka tafi akan cewa ƙasa da balaga ma yaro ne. Muna sane yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tafi da Abdullahi dan Abbas cikin mutane, ya tambaye su, manyan mutane kuwa a Madina, wa zai gaya mani ma'anan Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath? Duka manya suka kasa, sai shi yaro kankani yayi. Abdullahi dan Abbas ya ce yana gani domin yana so ya nuna musu matsayina ne. Yaro ƙarami ashe zai iya samun matsayi fiye da masu shekaru ta ilimi da Allah ya bashi. Abdullahi dan Umar shi ma mun ji Annabi sallallahu alaihi ya buga kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, ya buga misalin mumini da wata bishiya mai amfani. Wata bishiya ce wannan? Suka shiga bishiyoyin daji, kowa na faɗin bishiya daban-daban da ya sani, ba su ci ba. Abdullahi dan Umar yana wurin, shi ya gane dabino ne.
Wannan bishiyar dabino, itacen dabino ne. Bayan sun bar wurin yake gaya mahaifin shi, ai na gane wannan tambayin da manzon Allah sassan ya muku, na san dabino ne. Ya nuna ya baka faɗa ba, ai da ka faɗa in ji daɗi. Ɗana ne ya faɗi wannan. Ashe yaro yana iya samun ilimi kuma ya faɗi ga manya. Don haka da wannan shubuha ta kan insha Allah ina gani ba kai nasara ba. Ba ka da wata shubuha da za ka sake jinginawa akan yara, sai dai in kuma ba tsoron Allah kake ba. Amma in dai tsoron Allah ne, sai ka ajiye wannan magana domin ka san ba ta da wajahi ko ta kusa ko ta nesa ta ko ina. Sannan akwai shubuhohi da kake faɗi har ila yau, tunda ba gajiya kai ba, mu ma kuma ba gajiyan za mu yi ba insha Allah. Nuna ma mutane ai mu ba ma gina mutane, har da wai cewa wai ina tsoron manyan littafai. Ya subhanallah, magana ba tushe, ba ma'ana, ba hankali, ba hikima. Tsoron manyan littafai, to cizo na za su yi komi? Tsoron su na me? Wanda na sani in faɗi, wanda ban sani ba Allahu a'lamu. Menene na tsoro a ciki? Ba mu kallafa ma kanmu sai mun yi abin da ba mu iyawa ba. Allah bai kallafa mana ba. Abin da muke da buƙata ciki mu ɗauka, wanda ba mu buƙata mu bar shi. Don haka ban gane maganan wai ina tsoron manyan littafai ba, da maganan wai ba ma gina mutane. Ba ma gina mutane. Menene gini? Karantarwa. Mu a fahimtar mu karantarwa, karantarwa ne ake nufi da gini. Ka karantar, ka karantar da al'umma, musamman ma aqida. Ka karantar da aqida, ka karantar da littafan tauhidi, ka gina mutane. To wannan shine ka gina mutane, ka gina al'umma. Kai ka sani inda ba ma ginawa da ginan mu bai baka tsoro ba. Inda ba mu gina mutane da gina mu bai firgita ka ba. Ka taso mana da hassadan da ka taso mana da ita. Don haka da'awoyi ne kai na ƙarya, a cikin zuciyanka ka san ƙarya ne, amma ka iya jur'a ka dage kan ƙarya kana gaya wa mutane kai tsaye, ba ma wai tauriya ko wani abu, a'a, kai tsaye ƙaryar. Wallahu almusta'an. Wannan shine idza tamma fujurul abd. To albishirinka, karantarwa muke kullum, wannan shine aikin mu, safe da rana, babu ran da rana za ta fito ta faɗi ba mu karantar ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. A dukkanin unguwa nake zaune, kullum bayan sallar asuba kafin in tafi harkokina na rayuwa sai na karantar. Haka bayan magrib, haka wasu ranaku bayan la'asar. Kuma duk karatuttukanmu 80% ɗaukakku ne wanda za ka iya bibiya ka tabbatar, musamman aƙida. Tun kusan shekaru nawa muka karantar da Lum'atul I'tiqadil Hadi da Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadis na Sabuni, wancan na Maqdisi. Kullun karantarwa muke aqida awwalan tayi kyau, irin aqida ta Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ha'iya na Bin Abi Dawud, wannan ma har mun rubuta tana tahta tsaba, wannan mun fassara cikin Hausa da waɗansu ta'aliqat mufida domin a fa'idantu cikin harshen Hausa, wanda sai fito insha Allah ba da daɗewa ba. Ga al-usul thalatha wanda shi ya ma fito an buga shi, mun karantar da shi sauti kuma mun karantar da shi a rubuce da hannu, an fassara shi kuma an buga, masu amfana na amfana da shi. Haka alqawaidul arba'a, duka waɗannan mun karantar da su. Haka masailul jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah ahlul jahiliya na Muhammad bin Abdul Wahhab, waɗannan su fadlul islam, duk mun karantar da waɗannan littafan. Wani gini kuma ake so mi? Wani gini? Annabawa sun yi karatu, sun yi wani lokaci dukkan shekarun nan da annabin Allah Nuhu ya zauna da su 50,000, ba wanda suka imani shi sai kaɗan. Don haka wannan sunna ce ta annabawa, shi yasa suka kori manzon Allah Muhammad sallallahu daga garin shi. Isa alayhi salam suka zo za su kashe shi. Musa alayhi salam haka shi ma ya gudu saboda sharru suka bi shi, shi ma ya ƙara gudu na halaka Fir'aun. Wani annabi zaka iya faɗi wanda mutanen shi ba su wahalar da shi ba, amma dan rashin tsoron Allah wai ka zo kana cewa mutanen unguwata ba su yadda da ni ba, wai kana ƙirga wannan a matsayin aibi. Ya subhanallah, ya subhanallah, ya Allah ka tsirar, ya Allah ka tsirar. Shin da wanda ya fahimci da'awa da zai faɗi wannan? Da wanda ya fahimci da'awa da zai faɗi wannan maganar? Don haka in baka sani ba, yabo kake yi, yabo kake yi gare mu. Don haka hanyar annabawa take, mutanensu na kusa ba sa yadda da su, sai su yi musu jafa'i, sai kaga Allah ya musanya musu da na nesa, sai daga baya kuma na kusa din sai kuma su zo su karɓa in Allah ya nufa da rabon su. Wannan sunnan Allah ce, sunnan Allah ce. Don haka mu muna murna Saboda muna ganin muna tafiya a irin wannan tubali na annabawa. Alhamdulillah, Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan wannan hanya. Haka nan mun karantar da nawaqidul Islam. To me ake so mu gina mutane? Ta me gina? Mun karantar da kitabut tauhid ba so ɗaya ba. Mun karantar da al-aqidatul wasitiyya ba so ɗaya ba, da sharhi mabambanta. Haka nan mun karantar da al-aqidatul tahawiyya, ba ma karantarwa kawai ba, yara ma an haddatar da su wannan, kullun rerawa suke a makaranta, in suka zo assembly kafin su shiga aji su karanta maka aqidatul tahawiyya. To me ake so, wani irin gini ake so kuma? Sharhu sunna na Barbahari, ita ma mun karantar da ita, akai ma muke, bai fi shafi uku ba ko wani abu mu kammala ta, saboda buƙatuwanta daga sharhi, tare da sharhin Sheikhul Fauzan. To wani gini kake nema? Usulus sunna na Ahmad bin Hanbal, kashfu shubuhat fi tauhid na Muhammad bin Abdullah, hatta littafin ar-risala na Abu Zaid al-Qayrawani mun karanta gaba ɗayan shi, ba ma wai gefen aqidan kawai ba, har da fiqhun duka. Yanzu wanda muke yi ne unguwar Rimi ma muke yi ba mu kammala ba, dan kaɗan ne ya rage, da wanda muke yi a Rigacikun wani abu ya rage. To me ginin da kake nufi da ba a gina mutane? Sharh usul al-i'tiqad na Ahlus Sunnah wal Jama'a na Lalaka'i, littafi ne wannan mai yawa ƙwarai, don haka yin shi muke ta yi, ba mu daina ba har yanzu. Muna babin aqidun malamai magabata, su Sufyanu Thawri, su bin Uyayna, su Ahmad bin Hanbal, su Auza'i, duka waɗannan shine babin da muke yanzu haka, kuma shine ake sa a cikin gidan rediyo da ake ji. To wani irin gini kuma kake so? Jama'a, ku riƙa sanin me kuke faɗi mana. Ga tafsirin Sa'adi, shi ma muna karanta shi dukka wata 12, ba wai sai Ramadana ya zo ba, dukka wata 12 na shekara. Su Alwaraqat, Albaiquniyya, waɗannan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Su Alqawaidul Fiqhiyya na Sa'adi, Almuqaddimatul Ajrumiyya, Arba'un an-Nawawi, duka waɗannan mun karantar da su. To menene kuma waɗannan dukka wanda an yi an gama ne, wasu ma so biyu. Bulugul Marami shi ma an yi an gama sama da shekara 10, yanzu maimaita ake muraja'a, shi yasa muke tafiya da sauri, muraja'atan. Riyadus Salihin shi ma an gama shi shekara 10, maimaita shi ake yi a matsayin muraja'a. Ga Sahih Bukhari wanda muke kitabul azan, gashi mun yi muqaddimatu Sahih Muslim. Wato ni ban san wani irin gini ne ba ake magana ba ma gina mutane. Waɗannan duk littafan gini ne ko ba littafan gini ba ne? Yana da kyau ku kula wannan ƙadahi a ilimi da kake so ka yi, da ko maganin shekaru, ko maganin sana'a ɗan jarida, ko maganin ba a gina mutane, ko maganin wai tsoron manyan littafai. Ya subhanallah, magana ce ba ta da wata alaƙa da ilimi sai bankaura da shirme da ƙuruciya. Ƙuruciya, buƙatar ka sake tunani, da buƙatar ka sake tunani. A lokacin da nake karatu na marhala ta magister, karatu ne wurjanjan wanda duk wani babban littafi wanda yake na malaman hadisi, to malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai da suka tarke mu, suka gina mu, suka koyar da mu yadda ake amfani da su, suka koyar da mu yadda ake amfani da manyan littafai na cikin wannan fanni na hadisi. Domin yanzu kana karatu ne kamar na kifaya ga al'umma, ba wai kana neman wasu abubuwa ba ne kawai na fardul ayin gare ka, a'a, hadda na kifaya. Don haka suka tsaya suka tarke mu akan ba mu tarbiyya, mu ɗaukan makafaɗinmu na koyar da al'umma. Don haka duk wani babban littafi da kai kake magana wai muna tsoron shi, to malaman nan sai da suka koyar da mu yadda ake amfani da shi, in dai cikin wannan fanni ne na hadisi, ba su ɗaga ƙafa ba, kuma karatu ne sosai wanda ba laifi in gaya maka wasu daga cikin waɗannan littafai ɗin wanda malaman nan suka zaunar da mu, suka turke mu, suka koyar da mu waɗannan fannoni, ba da karambani ne na wani kaina na je na ɗauki waɗannan littafan ba, ko ni akan kaina kawai in je in hau karanta su a kaina, ko in kulla kaina a Tudun Wada in ta wahalar da ƙwaƙwalwata da wanda na gane da wanda ban gane ba. A'a, malamai ne a kaina, har yau kuma ban tsinke alaƙata da su ba. Malamai ne a kaina, in ne kuskure su gyara mini, inda ne daidai su karfafe ni. Haka kullum muke mu'amala da su, kuma ba zan daina buƙatuwa gare su ba a rayuwata insha Allah, kamar yadda dai mutane ba su daina buƙatuwa ga likitoci a rayuwarsu.
Malaman nan ina musu addu'a kullum, Allah ya saka musu da alkhairi na alherin da suka gabatar gare ni na gani na amfana. Wato malaman Jami'atul Madina Al'alamiya, wanda yake jami'a ce sananna ta Malaysia, wanda duk wanda ya san wannan kisimi ya san farfesoshin wannan fanni irin su Ashraf Zahir, ina musu addu'an alkhairi, Farfesa Mahadi Yusuf, Fuad Jayyash, Halwani, duk waɗannan farfesoshi ne a wannan fanni na hadisi, wanda ba su ƙyale mu ba sai da suka turke mu, suka riƙe hannunmu, suka nuna mana hanyar yadda ake karatu. Kowane littafi za su zauna sai sun gama mana shi, sun mana i'rabin shi, sun daidaita mana shi, wanda suke masu yawa ba za a iya karantar da shi gaba ɗaya, za a baka mabuɗan shi, a koyar da kai, a kuma gaya ma matsalolin cikin shi, ga kuma yadda ake karanta shi. Haka suka bi mu ɗaya bayan ɗaya. Akan naƙadin asanid wal mutun sun turke ni, sun koyar da ni yadda ake naƙadin isnadi da naƙadin matani na hadisi. Ba da ka nake yi ba, ba da ka ba ne wannan al'amarin, ba faɗa mai na yi ba, ba hawan ƙawara na yi ba, ilimi ne zaunanne. Akan ilimi na mustalah wanda yake shine am fi kulli makan, shi ma fa sai da suka turke mu aka yi mana shi, ba hi na wasa ba, ba littafai na wasa ba, aka lakhasa mana madaran fawaid daga matsalolin da aka yi saɓani akan su, ga yadda na gaskiyar take. Ilmin jarh wa ta'dil da kake magana, wani yaro kaza kaza, a'a, malamai suka zaunar da ni, suka koyar da ni ilmin jarh wa ta'dil. Bal lokacin ma da na kammala karatuna na magister, rubutun da na yi akan wannan fanni ko akan wannan risala ilmiya ko kuma ka ce thesis na masters, shine akan wannan fanni na jarh wa ta'dil. Manhaji, wato manhaj bin Ma'in, Yahya bin Ma'in fi jarh wa ta'dil kenan. Ibn Ma'in wa lamahat min juhudihi fi khidmati sunnah, wanda muka dan lakhasa wani abu a ciki muka buga shi, bugagge ne, an buga shi, yana nan ana samu. Don haka ba wai wani yaro ne wanda bai san abin da yake yi ba, malamai ba su zaunar da shi sun koyar da shi ba, ba su ba shi tarbiyya ba, yayi magana a wani fanni haka. A'a, in wannan ne aibin da kake son wurgina da shi, ka ɗauki abinka. Duniya ta sani kuma ta miƙa mini shahada, certificate, akan ta amince in yi magana cikin wannan fannin da sunanta. Jami'a ce ta duniya sananna, jami'a ce ta musulunci da ke Malaysia. Ba da ka ba ne haka kawai kamar yadda kai kake yi a Tudun Wada. Dan Allah ka fito ka gaya mini malamanka, dan Allah suwa suka koyar da kai? Dan Allah fito ka faɗa suwa suka koyar da kai. Sai ka ɗauki wannan usulubi, ramatni bida'iha wan sallat, kullun aibin ka sai ka wurga mu wani, sai kai maza ka fara wurgin shi da shi, saboda bai magana, yayi shiru tsawon shekaru. To yanzu lokaci yayi na da kake wurgi da shi. Haka nan hatta difa anis sunna, kara sunnar Manzon Allah, koya mun aka yi, koya mun aka yi. Malamai suka zaunar da ni, suka kintsa mun, suka nuna mini, suka riƙe hannuna, ga yadda ake kara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da ka ba, ba da atifa ba, da ilimi da dalilai bayyanannu. Ka gama naka, sai ka bari Allah ya nashi. Sharhohin hadisai, littafan hadisi daban-daban, sharhohinsu, yaya ake samar da sharhi, ya sharhohin suka ginu, ya wane ya bi, ya manhajin da ya bi wurin yin nashi sharhin, da aibobinsu da inda suka dace, duka koyar da ni malamai suka yi, ba da ka ba ne nake. Haka nan tarihin ruwat da tabaqatuhum, tarihin ruwat da kuma tabaƙoƙinsu, koyar da ni suka yi. Yana daga cikin fanni mafi faɗi, fanni mafi faɗi wanda mun daɗe a kai, da littafan da suke cikin wannan fannin. Duk wannan malaya ka fahimci amsa nake baka kan ƙarerayi da kake mini, kake wurga ma duniya. Ba ni da buƙatar in fito in ce ga karatuna, dan ban yi dan wani ba, ko in ce ga certificate ɗina, ba na yi ba ne in nemi aiki wurin wani. Alhamdulillahi rabbil alamin, sama da shekara 10 masu waɗannan shahadan na zuwa neman aiki wurina. Don haka ba na yi ba ne dan a bani aiki, na yi ne dan amfanin kaina da da'awar da nake ciki, dan amfanin kaina da al'umma. Amma ba wai na yi ne dan neman wani abin duniya ba, Allah shine shaida.
Shi yasa ma ban taɓa gaya ma wani shahada ɗina ba. Ba wani ma da har na kusa da ni ba su sani ba, dan ba suna ma ba. Ba kuma na ganin da wani abu da za su mini wanda Allah bai mini ba. Allah shi yake yi. Don haka karatuna na yi ne don amfanin kaina da amfanin al'ummata. Wannan fanni fanni ne da malamai alhamdulillah sun fa'idantar da ni ciki, kuma har yau ina musu addu'a kuma ina godiya don ina ganin amfanin abin da suka koya mini, hatta ga koyan yadda ake bincike. Har yau addu'a nake musu. Bincike kai wallafa shi ma koya min aka yi, ba da ka nake ba. Yadda za ka yi bincike ka gano matsala kaza ka rubuta, wannan ba da ka ba ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malaman nan ina ta musu addu'a kullum. Wannan fanni da nake magana, wanda malaman nan suka riƙe hannuna suka bani tarbiyya akai, musamman na ilimin rijal, tarihi da tabaqat ɗin nan, har yanzu ban gushe ba ina fa'idantuwa da shi. Domin wannan fannoni ne da har rayuwarka ta ƙare sai dai kai ta fama da littafai, kuma manya-manyan littafai, wani mujalladin 80 da ‘yan kai, irin su Ibn Asakir, Tarihi Dimashq. Haka kuma dukka suka lakasa mana shi, suka koya mana yadda za mu yi aiki da shi da yadda za mu yi bincike cikin shi. Alhamdulillah. Suka riƙe hannunmu sai da suka kai mu wani wuri, suka ce to yanzu mun sake ku, mun yaye ku, kuna da dama, ga shahada mun ba ku a hannu, kuna da dama ku yi magana da yawunmu. Alhamdulillah, shukran la fakhra. In ka ɗauki wannan ilmin rijal ko ulumin rijal kawai, a ƙarƙashin shi fitar da tarihin ruwat, fitar da at-tabaqat, ilmin tabaqat, wanda yake magana tabakoki na malamai gwargwadon yadda aka kasa su. A cikin shi fitar da ilimin da yake maka tamyizul asma, sunan wane ya rabu daga wane, wane ya rabu daga wane, masu zaman kansu ne su ma. Dukkan malamai suka zaunar da mu suka kintsa mu, alhamdulillah. A ciki kuma akwai ka cire na ilmin jarh wa ta'dil, wanda ilmin jarh nan zaka ɗauka wurin wannan ba zaka ɗauka wurin wannan ba, wanda asali muna magana ne akan ilimin ruwaya, amma mun ji inda har ya sako har a wannan zamani muna da buƙatuwa gare shi. Duk yadda kuka yi ku ture ba zai turu ba, ba zai turu ba. Ai malaman jarh wa ta'dil su ne humatul aqida, su ne humatud din, suke riƙe da addini. Sheikh Muqbil ya ce in muka bar jarh wa ta'dil yau, maganan Tantawi da tafin ba sai ta zama ɗaya, kuma ba ɗaya suke ba. To malamai, ai na ji ka ambaci Sheikh Muqbil cikin malaman da ka yadda da su, da Sheikh Rabi. Sheikh Rabi ya yi rubutu yana mayar da martani akan masu sukan wannan fanni, kuma fanni ne ba da ka muke magana ciki ba, da dalili. Ko jarhu ba za ka taɓa ji a bakina ba wanda yake ghairu mufassir, mubhami, kawai a soki mutum, ba za ka ji wannan a bakina ba, sai na yi bayanin dalilin. Yana cewa a sai makami a je a kashe wani, kuma ka sani na ce wannan ba sunna ba ce, ba ta da alaƙa da sunna, ko daga waye kuwa ta fito. Shi alƙali ne, shi shugaba ne, shi da wani izini yake aiki, wa ya bashi? A to ai mutane za su yi bakin jini, za ka yi bakin jini, mutane za su ki, za su kaza. To ni ba shi ne a gabana ba. Gaba ɗaya zukatan mutane na tsakanin 'yan yatsun Allah ne guda biyu, kamar yadda Muslim ya ruwaito. Yana juyawa yadda ya so. In ya ga dama ya sa kai bakin jini, in ya ga dama ya sa kai farin jini, wannan aikin shi ne ba na mutum ba ne. To neman farin jinin nan shi ke sa ka zama wani mumayyi'i mumayyi'i. Gara ka dawo kawai kai ma Allah hidima, ka ƙyale duk mai son kai so ka, mai kin kai kika, wannan matsalar shi ce fa. Ba zai daga ma daraja ko rage ma ba wurin Allah. Allah ne in ya ce ya soka, ya gaya mana sama su soka, shikenan sai ya karkato da zukatan duk mutanen kirki su soka. Wannan haka sunna ta koyar da mu. Dan haka ilmin jarh wa ta'dil shi ma fanni ne da malaman nan sun mana ƙoƙari, masha Allah. Haka nan ilmin tarajim shi ma haka suka zaunar da mu duka suka koyar da mu, kuma kowanne sai da suka bani shahada akai, alhamdulillah. Ba da ka ba ne, ba da ka ba ne. Kuma manyan littafai suke ba mu, ba wani littafi da zaka ce wani ana tsoron wani babban littafi, tsoron wani littafi ne fa. Ka karanta wanda ka sani ta wanda baka sani ba, nemi wanda suka sani su sanar da kai, shikenan ilimi kenan. Ilimi akwai na sama da kai, akwai daidai da kai, akwai na ƙasa da kai, a kowane zamani kuma ba za ka rasa su ba. Shi yasa ba ma alfahari da ilimi, kullum muna shigan shi ne muna daɗa jin taka tsantsan yana kama mu, muna shigan shi muna daɗa sanin taka tsantsan ake yi a cikin shi, ba alfahari ba. Idan annabin Allah Musa zai ce shi yafi ilimi, dan an tambaye shi wa yafi ilimi a duniya, ya ce shi a matsayin shi na manzo daga Allah cikin manyan manzanni, amma Allah ya nuna mai je ka wurin Khidir kai karatu.
Abin da ya faru da shi ya faru da shi, ya tafi karatu wurin Khidir. Kowa na karantawa cikin Suratul Kahfi. Masu hankali tun nan suke gane akwai waɗansu kalmomi ba a kutsa musu, saboda Allah ya ba mu ishara ne da wannan dan mu yi taka tsantsan. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi ba a taba cewa ya nemi ƙari kan ko menene ba sai kan ilimi. Wa qul rabbi zidni ilma, annabin mu kira. Don haka mu mun san ilimi gona ce da ba a kaiwa ƙarshen ta, shi yasa ba ma fankama a cikin shi, ba ma buga ƙirji a cikin shi. Sun koyar da kai muke yi a cikin ilimi, kullun sun koyar da kai muke. Shi yasa dukkan zage-zagen da kuke mun kai da mukarrabanka bai taɓa daga mun hankali ba, saboda ilimi duk wanda ya fankama cikin shi sai ya kifo ƙasa akan fuskan shi kamar yadda kaga kai yanzu. Wannan sunna ce ta Allah. Duk wanda ya yi ma ilimi fankama, mu ne, mu ne, mu ne, sai Allah ya nuna mai ƙarya kake, waye kai? Allah shine al-alimu, qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kai ba komai da za a ce maka illa me wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Hal indakum min ilmin fatakhrujuhu lana in yattabi'una illa dhann. Ba a takama a ilimi, taka tsantsan ake. Da izinin Allah zan dakata a nan na uku, amma ban kammala bayanin karatuna ba wanda kuke da buƙata ku ji. Zan yi bayanin karatuna, ban san farkon shi ba, ban san ƙarshen shi ba, saboda bai da ƙarshe. Bi ma'ana ba zan daina ba, ko a yanzu ma ina cikin karatun ne, ban dainawa na yi ba. Kuma in ma an ce na gama an ban shahada, wani zan kirkira in sake. Zama na bayan gari alheri ne gare ni, yana bani natsuwa da cimma manufofi a rayuwa. Ba na shiga cikin dauda da fauda. Duk wanda yake gani na zai ganni ne kuma ya gaya maka, ko dai a gida yake gani na, yawanci ina labirari na zaune, ko kuma ina masallaci, ko ina makaranta. La'alla sai dai in wani abu ya tashi na dangi ko dan ziyara, ko kuma ka ganni akan hanya. Amma ban jin da wasu wurare da mutum zai ce yana gani na ba in ba wannan ba. Ba na shiga, ba ni da majalisan da nake zama hira, ba na hira, ba na yawo, ban ma iya yawo ba, ni mutumin zama wuri guda ne. Don haka zama na bayan gari da kake ta aibanta ni da shi, ni alheri ne gare ni, ni na ga amfanin shi. Dukkanin marakis na ilimi da Ahlus sunna suke samarwa bayan gari suke zuwa su samar da shi, saboda nan ne zaka samu natsuwa cikakke, ba hayaniyan gari ba. Kai da kake zaune cikin yan hayaniyan garin, ba gashi mun ga tasirin shi ba cikin kalmominka na maganganu irin na yan daba, yan tasha, ba ga gani ba. Don haka kai kana ta yabo, yabo na ne baka sani ba, wai kai a ganin ka shedan ya.